Mun ga wasu ƙungiyoyi na farar hula da suka yi zanga-zanga na neman kama tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou. Kakin mu shiga cikin shiri gadan-gadan, idan farko ne da ta kona tashar ta mai albarka Media TV, ku danna mana subscribe, ku danna mana like, ku share wannan bidiyo. Mun ga wasu daga cikin ƙungiyoyin farar hula 'yan société civile sun hito sun yi zanga-zanga na neman cewa hukumomin sojin jamhuriyar Nijar sun kama tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou. Abin tambaya nan, menene ya sa su waɗannan 'yan ƙungiyar farar hula suka nace suka ce sai sun ga an kama tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ƙasan comment. To ba shi abin tambaya a nan ba. Daga cikin doka, menene ke ba da damar wasu daga cikin 'yan ƙasa su hito su nuna cewa su za su da nasu ra'ayi da kuma tasu dama da suke amfani da ita, sai sun ga an kama wani da su suke niyyar a kama ba ƙarƙashin doka ba? Doka ce za ta yi aiki ko kuma su ne za su tursasa doka ta yi aiki ta kama wanda suke so? Daga cikin tahiyar ɗin wannan ƙungiyar fararen hula, akwai tahiya wadda ake dinga yi, idan ba a yi hankali ba za ta kawo rabuwar kawuna ga 'yan ƙasa. Za ta kawo rabuwar kawuna ga 'yan ƙasa kuma za ta haifar da matsala gare mu mu 'yan Nijar. Tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou ba su ne za su hito su nuna cewa su sa a kama shi ba. Kotu ce za ta yi bincike, don saboda idan yana da laifi ko an kama shi da wani laifi, kotu za ta yi bincike ta yanke shari'a. Amma wani zai hito ya ce zai kira ga sojoji suka yi juyin mulki ko kuma zai ba da umarni don a kama shi hamɓararren tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou, wanda ya shekara 10 yana tafiyar da mulkin jamhuriyar Nijar, kuma ya kawo ci gaba sosai a cikin ƙasar Nijar, wajen da ya kawo canje-canje da dama wajen ƙawata biranen jamhuriyar Nijar. To mu dai wannan 'yan ƙungiyar farar hula sun dami mutane sosai tun biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi, suka nace da cewa sai sun ga an kama tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou. To shine muke kira ga dukkan 'yan Nijar su sa wannan tunani a kanunsu kuma su yi nazari su da kansu, su yanke ma kansu hukunci, su gani wannan ne 'yan ƙungiyar farar hula wace manufa ce gare su, kowane abu ne suke hange ko suke duba da cewa sai sun ga an kama tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou. Mutumin da ya yi shekara 10 yana tafiyar da mulkin jamhuriyar Nijar kuma ya sauka ba farar hula a bisa zaɓe da aka yi. Sai muka ga dai kullum ba su da magana sai neman a kama tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou. Idan ba an kama shi ba, hankalinsu ba zai kwanta ba. To menene ra'ayinku? Ku bayyana mana ra'ayinku a ƙasan comment saboda mu san wane ra'ayi ne kuke da shi, ko kuma kuna goyon bayan wannan ƙungiyar farar hula ne ko ba ku goyon bayan su. Saboda abu ne wanda idan sojoji suka yi amfani da wannan kira da 'yan ƙungiyar farar hula suka yi, to tabbat zai haifar da matsala ga jamhuriyar Nijar, ga 'yan jamhuriyar Nijar, ga 'yan ƙasa baki ɗaya, zai kawo rabuwar kawuna ga 'yan Nijar. Maimakon wannan kira da suke dinga yi, kira ne ya kamata su yi na kwantar da zaman lahiya da kwanciyar hankali ƙasar Nijar. Ba su kira na a kama wani ba ko a kama wa duk wanda su suke so. Mun san da cewa wani ɓangaranci ne na siyasa aka shigo da shi ta wannan fanni, saboda suna da wata manufa daban wadda da ja 'yan Nijar sun gane waɗannan 'yan ƙungiyar farar hula manufar da suke da ita. Su in ba kama Mahamadou Issoufou ba, ba za su ji daɗi ba.